A kan So, shafi na biyu. 19 ga watan Fabrairu 2017. Da kanta ta sauke Nana makaranta sannan ta wuce wajen aiki. Ko jakarta bata ajiye ba, ta ji an ƙwanƙwasa ƙofa. "Shigo," ta furta cikin sanyin murya. Kamar yadda ta zata Ansar ne, murmushin nan nashi ya yi mata. Duk da yanayin nauyin da zuciyarta take ɗauke da shi, bai hana ta mayar mashi da murmushin ba. Zama ta yi kan kujerar ofis ɗin, shi ma ya samu wata kujerar ya zauna. "Ina kwana?" Ta gaishe da shi ya amsa da "Lafiya lau Sophie, kin tashi lafiya? Ya Nana?" Ta langabar da kai gefe ɗaya ta ce, "Alhamdulillahi, kawai dai bana son ganin ɗokin da ke cikin idanuwanta ne, and yau zan ga doctor ɗinta kan test ɗin da aka yi last week." Jinjina kai Ansar ya yi cikin alamar fahimtar halin da Sophie ɗin take ciki. "Insha Allah za a gan shi." Wani murmushin takaici ta yi. "Ansar, idan an gan shi ba zai donating ba fa, bai ma san da zamanta ba. Ba ma na zaton ko da ya ji zai dawo tunda baya son yara and please." Ansar ya katse ta yana ci gaba da faɗin, "Babu wanda zai ga Nana bai so ta ba. To hell with him not wanting children. Zai donating in dai da zuciya a ƙirjin shi." Shiru Sophie ta yi, don kuwa ita take da tabbacin zuciyar da ke manne ƙirjin Fu'ad. Kamar yadda a duk kallon da Nana za ta yi mata, cikin idanuwanta take ƙara ganin zuciyar Fu'ad. Miƙewa Ansar ya yi ya ce, Ina ofis ɗina if you need me." Kai kawai ta iya ɗaga mishi saboda wani abu da ya dunƙule mata a maƙoshi. Tana kallon shi ya fice daga ofis ɗin ya ja mata ƙofa, kanta ta ɗora kan tebur ɗin tana mai da numfashi. Hankalinta na kan rigar da take kallo sam bata ji shigowar shi ɗakin ba. "Me kike yi haka?" Maganar Nawaf ta dawo da ita daga tunanin da take. Cikin sauri ta yi ƙoƙarin kauda rigar gefe. "Ba, ba, ba, babu komai," ta amsa a dabirce. Rigar da ke gefenta ya zo ya ɗauka. Ta riga shi tana riƙe rigar sosai a jikinta. Hannu ya kai ya riƙo rigar. "Har yanzu baki daina tunanin shi ba ko?" Ya tambaya rai a ɓace. Rigar ya fisge daga jikinta ya miƙe daga kan gadon yana nufin hanyar waje. Da sauri ta ƙarasa inda yake ta riƙo masa hannu tana faɗin, "Nawaf, wallahi ba haka ba ne, don Allah ka bani rigar." Hankaɗe ta yi ta faɗi, duk da zafin da ta ji bai hana ta tasowa ta sake riƙo shi tana magiya ba. Kamata ya yi Kama ta yayi yana mata wani irin riƙo kamar zai karya ta. "Duk ranar da na sake ganin wani abu nashi a kusa da gidan nan zan baki mamaki wallahi." Hawaye cike fal idanuwanta saboda azabar riƙon da ya mata, muryarta na rawa take faɗin, "Ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri, amma ka bar rigar zan ajiye ba zan sake fito da ita ba." Sakinta yayi yana girgiza kai, bai san me ke damun Nuriya ba. Bata san yadda yake ji idan ya kalle ta, ya yi tunanin wannan banzan Farhan ɗin yana yawo a kanta ba. Duk bai ishe ta ba sai ta dinga ɗauko abubuwan shi tana tusawa gaba tana kallo. Wucewa yayi har ya kai ƙofa ta matso ta sake riƙe mishi ƙafa tana magiya ya bata rigar. Ɗago ta yayi daga jikin ƙafar shi ya yi mata wani irin mari da sai da ta ga walƙiya. Kamun ta gama wartsakewa ya sake ɗauke ta da wani marin. Wannan karan sai da ta faɗi. A fusace ya ce, "Ina Farhan yake lokacin da na hana a yi miki fyaɗe? Ina Farhan yake lokacin da na ɗauko ki daga cikin ƙunci da ƙungin rayuwa? Da abin da za ki saka min kenan Nuriya?" Kuka take sosai, ta san ya taimake ta, ba kuma ta ce bata gode ba. Sai dai babu wanda zai iya raba ta da tunanin Farhan. Ko ƙaddara da ta raba su da kanta ta bar mata Farhan a zuciyarta da tunaninta. Duk da ikirarin Nawaf, tana kallon shi ya jefar da rigar ya fita daga ɗakin. Kukan da take bai hana ta rarrafawa ta ɗauko rigar ba. Fuskarta ta rufe da rigar tana wani irin kuka da zaka san bashi da alaƙa da marin da Nawaf ya mata. 1 ga watan Janairu 2010. Zan dawo Nuri, daga lokacin da na tsaya da ƙafafuna mutuwa ce kawai za ta hana ni dawowa wajenki. Kuka take sosai ta ɗago da jajayen idanunta ta kalle shi. "Yaya Farhan, ya rayuwa za ta zame min babu kai? Ta ina zan fara?" Wani irin ɗaci yake ji har ƙasan zuciyar shi. Bai taɓa zaton akwai yiwuwar ka tsani mahaifinka ba, amma ya tabbata da za a bashi wani zaɓi zai ce a ɗauke mahaifin shi ne, ya daina ganin shi ya huta.
Daurewa ya yi don shi kanshi yana gab da soma kukan. Na biya miki kuɗin makaranta gaba ɗaya, ga wannan, ya zaro ATM daga aljihun shi da wasu takardu ya miƙo mata. Ki ɓoye su, duk sanda kike da buƙatar kuɗi ki cire. Kuɗin da na zuba miki ba su da yawa, su kaɗai suka rage min Nuri. Kasa tsayuwa ta yi, durƙushewa ta yi gaban shi tana wani irin kuka da ya karya masa zuciya. Shi kanshi bai san ta yanda zai fara cikakken numfashi babu Nuriya ba. Sai dai dole ya bi mahaifin shi su bar ƙasar. Yana buƙatar ya ƙarasa karatun shi, ya tsaya da ƙafafuwan shi yanda zai dawo ya cire Nuriya daga wannan ƙangin. Yaya Farhan, bana buƙatar wannan, wallahi kai nake so a kusa da ni. Limshe idanuwan shi yayi da suka sake launi saboda tashin hankali, sannan ya buɗe su yana saukewa akan Nuriya. Tsugunnawa yayi yana son ya riƙo ko da hannuwanta ne ya nuna mata cewar ba shi da wani zaɓi. Yana tuna exact maganar da baban shi ya faɗa mishi jiya da daddare. Ko ka bar 'yar gidan karuwar nan ka bi ni mu tafi, ko kuma ka zauna da ita a nan ka manta cewar kana da wani mahaifi. Amma wallahi zan janye duk wani taimako na a kanka, saboda ba zai yiwu kana zubda min kima da daraja a idon duniya ba. Ya san baban shi sarai, ya kuma san zai fiye da abin da ya faɗa ma, kuma yana da tabbacin zai ci gaba da saka masa ido ya ga ko ya yanke alaƙa da Nuriya. Cikin sanyin murya ya ce, Nuri, ban da wani zaɓi, zai tafi da Kadi ne. Cikin sauri Nuriya ta goge hawayen fuskarta, ta yama za ta fara son kai har haka? 19 ga watan Fabrairu 2017. Tura ƙofar da ta ji ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta faɗa. Cikin bala'in sauri ta ɓoye rigar. Nawaf ne. Tana jin shi ya tako ya ƙaraso har inda take zaune, shi ma ya zauna. Kallon shi take ta ga ko ya sha wani abu. Idanuwan shi na nan da kalar su. Bata ga alamun ya sha komai ba. Yanda ta yi da jikinta ya taɓa mishi zuciya. Tsoron shi take. Ya dafe kai yana jan iska ta bakin shi, hannuwan shi ya kai ya kamo ta. Ta ki kallon fuskar shi sosai, ya matso da ita jikin shi, yana ganin sahun hannuwan shi kwance kan fuskarta. Abinka da farar fata, wani tsanar kanshi ya ji. Laifin Nuriya ne, ta san shi sarai, ta san idan ran shi ya ɓaci baya iya controlling ɗin ko me yake yi. Kwantar da ita ya kan ƙirjin shi, tana ta sauke ajiyar zuciya. Ta ci kuka ta gaji. Ya sa hannuwa ya shafi kumatunta duk biyun. Ki yafe min please, ya faɗa cikin kunnenta. Shiru ta yi mishi don tsoron yin magana take ji. Lokuta da dama tsoron shi take. Tana ji ya matse ta a jikin shi. Please Nuriya. I love you. Ai kin san haka ko? Kin san ina son ki sosai. Kai kawai ta ɗaga mishi, tana jin shi ya sauke ajiyar zuciya. Ya miƙe tare da ita a jikin shi. Toilet ya kai ta ya wanke mata fuska da kanshi. Ya sa towel ya goge mata inda ruwa ya ɓata. Ya kamo hannunta ya fito da ita. Kan gado ya kwantar da ita, da ido kawai take bin shi, ganin yana shirin hawowa gadon ya sa ta faɗin, Takalmi Nawaf, please. Murmushi ya ƙwace masa, ba mantawa ya da takalmi a ƙafar shi ba, bai damu da ya cire ba ne kawai. In ba Nuriya ba, wa ya isa ya saka shi canza ɗabi'unsa? Takalmin ya cire ya bar socks ɗin, ya hau gadon ya kwanta bayan ta ya riƙo ta jikin shi. Bata damu ba don ta san bai taɓa takura mata don biyan buƙatar shi ba. Lokuta da dama ba ta gane kanshi. Jikinta ya kwanta har kanshi a bayanta yake. Ya wani nannaƙe mata kamar ƙaramin yaro. A haka bacci ya ɗauke shi, yana son Nuriya har cikin fatar shi. 19 ga watan Fabrairu 2017. Miƙewa ta yi da shirin fita daga ofis ɗin zuwa asibiti ganin ƙarfe 11 ya yi. Don sun yi da Dr. Jana za ta shiga ansar result ɗin wajen 12, gara ta fita da wuri. Wayarta ta ji ta soma ringing, a zatanta ma Dr. Jana ɗin ce ta kira ta. Ta sa hannu ta lallabo wayar daga cikin jaka. Zuciyarta ta ji ta wani doka da ƙarfin gaske. Bango ta dafa ta nemi waje ta zauna. Namba ɗin principal ɗin makarantar su Nana ne. Addu'ar duk da ta zo bakinta ita take. Ta ɗaga haɗe da sallama tana jiran jin abin da ta fi tsoro. Ko jikin Nana ne ya tashi. A daddafe suka gaisa cikin harshen Turanci. Akwai wasu 'yan jarida da suka zo tun misalin awa 1 da ya wuce. Sun ƙi tafiya, suna son magana ne da Nana. So na san za ki so ki sani. Lumshe idanuwanta ta yi ta sauke wani numfashin don wannan mai sauƙi ne. Kar ku bar su su je ko da kusa da ita ne. Gani nan zan zo school ɗin yanzu. Tana kashe wayar ta kira Ansar don ta san ba za ta iya wannan aikin ita kaɗai ba. Last warning na Dr. Jana shine kar a ɗora ma Nana wani stress komin ƙanƙantar shi.
A halin yanzu ɗan jaridar can ba ƙaramin stress ba ne a wajenta. A kan so. To masu sauraro, sai mun haɗu a shafi na gaba. Ma'assalam.